Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wannan shine ake kira da turka-turka, wannan shine ake kira da ina yi kana yi. Yayin da 'yan ƙasar Nijar suka farga, sai suka yanke alaƙar su da ƙasar Najeriya haɗe da sauran waɗansu ƙasashe na duniya guda uku. Wato dai akwai ƙasar Amurka, wanda su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin sun yanke alaƙa da su. Haka zalika sun yanke alaƙa da ƙasar Faransa, wanda ita Faransa ana tunanin ita ce wacce ta ba su 'yancin kai, kuma ita ce wacce ta haddasa wannan abu. To ina ne gizo yake sakar, yayin da har muka ji har da ƙasar Togo a cikin waɗanda ita kanta ƙasar Nijar ɗin ta yanke alaƙa da su? Sai dai fa dama tun kafin yanke alaƙar su, lalle babu shakka mun hango ƙasar Najeriya ta fara yanke alaƙar ta ita da ƙasar Nijar ɗin, musamman yanayin yanda aka fara ɗaukar waɗansu matakai na ganin cewa gyara ne za a yi wa ƙasar Nijar ɗin daga ƙasar Najeriya, da kuma shugabanci irin na ECOWAS da aka bawa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmad Tinubu, wanda tun daga bisanin bashi wannan shugabanci na ECOWAS ya fito ya buge ƙirji yake nunawa da cewa a ƙasashen Afirka babu yanayin yadda za a sake yin mulkin kama karya, ma'ana dai a sake kwatar wani mulki wanda yake yana hannun farar hula kuma sojoji su zo su ce za su kwaci mulki, ba zai yarda da wannan ba. Daga wannan magana ta sa akalla ko sati 3 ba a yi ba, sai aka zo aka yi wa Bazoum ɗin juyin mulki. Akan haka shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya shafawa idan satoka wajen ganin cewa hakika wannan lamari ba zai yiwu ba, ya hakikanci. Daga bisanin hakan ne su ma ƙasar Nijar suka fara hangen su wane ne ba sa tare da su, a don haka bari su yanke alakar su da su, duba da yanayin yadda suke ganin kamar su ci gaba ne su ƙwace mulkin a hannun farar hula, yanzu haka ya koma hannun sojin ƙasar. Sai dai a da 'yan ƙasar Nijar ɗin ba sa goyon bayan sojan ya mulki ƙasar su, amma yanzu sun fara goyon baya. Yayin kuma da yau muka ji wata sanarwa daga bakin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a dangane da ƙato mulkin ƙasar. Kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers. Wannan babbar alama ce ta cewa Bola Ahmad Tinubu yana nan kan bakarsa na yakar ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda ya fusar da waɗansu sanannu yanzu haka, yanda yake nuna wa cewa lallai babu shakka a ci gaba da haka ganowar da ake haƙawa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wajen ganin cewa akwai bambanci sosai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Haka zalika ya sake fitar da sanarwar cewa a yi gaggawa wajen ganin cewa an daƙile dukkanin wasu harkoki da suke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, kuma ya haramta wa jirgi na kasuwanci ya tashi ya je ƙasar Nijar ya kai wani abu. Haka zalika ya yanke wutar da take bawa ƙasar Nijar daga Najeriya. Dukkanin wasu abubuwa da Muhammadu Bola Ahmad Tinubu da ake ganin cewa zai aikata, to fa ya wuce nan, duba da yanayin yanda yanzu haka ƙasar Nijar ɗin take a cikin hali na haƙula'i, ma'ana dai take a tangal-tangal, duba da yanayin yadda waɗansu ƙasashe da dama daga ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya ba sa goyon bayan wannan juyin mulki da suka yi, musamman ƙasar Amerika, wanda ita ma ta fito ta yi Allah wade haɗe da tofin alatsi ne akan wannan juyin mulki da ƙasar Nijar ɗin suka yi Bazoum ɗin, da kuma ƙasar Faransa wacce ake ganin ita ce nan take da hannu a dangane da duk abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma yanzu ta ja bakinta ta shiru, ta kuma yanke alakar ta da ƙasar Nijar ɗin. Lalle babu shakka wannan babban al'amari ne wanda ya kamata a ce mutane sun duba. Ƙasar Nijar an mata taron dangi haɗe da yi mata tofin alatsi ne akan wannan abu da ya faru. Duk da yadda akwai wasu 'yan tsirarin mutane waɗanda suke tsirarin shugabanni a ƙasashen Afirka waɗanda suka nuna suna farin ciki haɗe da goyon bayan wannan ƙwace mulki da sojojin suka yi daga hannun Muhammad Bazoum, wanda hakan ya kai ya kawo su ba su yanke alakar su da su ba. Duk wanda ya nuna baya goyon bayan wannan yanke hukunci da suka yi shine suke ɗaukowa suna mayarwa abokin gaba wajen ganin sun yanke alaka da su. Yayin da yanzu dai haka dai Tinubun yake ƙoƙari wajen ganin cewa majalisa ta sa mai hannu akan yakar ita kanta ƙasar Nijar din. To wannan shine abin da yake faruwa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.